Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 3 ga Agustan 1996, Najeriya ta lashe zinariya a wasan ƙwallon ƙafa na gasar Olympics ta Atlanta 96. Wannan dai ita ce nasara mafi girma da Najeriya ta taɓa samu a gasar ƙwallon ƙafa ta duniya. Nasara kuma ta zo a bazata, domin ko babu wanda ya sa ran Najeriya za ta yi rawar gani a gasar. A shekarar dai, Najeriya ba ta shiga gasar cin kofin ƙasashen Afirka ba. Hakan ya biyo bayan takun saƙar da ke tsakanin gwamnatin Janar Sani Abacha da mai masaukin baƙi Afirka ta Kudu game da kisan Ken Saro Wiwa. A shirye-shiryen tafiya Atlanta kuma, Togo ta lallasa Najeriya a wasan sada zumunta. Kuma ana dab da tafiyar ne aka sallami kocin ƙungiyar Willy Bazuwaye, aka maye gurbinsa da Gio Bonfrere ɗan ƙasar Netherlands. Ko da 'yan wasan Najeriya suka isa Amurka, sai aka haɗa su a rukuni guda da Brazil. A lokacin kuwa duk duniya babu waɗanda ake shayi kamar Brazil. Baya ga ƙalubalen filin ƙwallo, 'yan wasan Najeriya sun yi fama da rashin kuɗi, sai da ta kai 'yan wasan ne da kansu suke yin karo-karo suke biyan kuɗin sufuri a Amurka. Haka kuma ga wariyar launin fata, domin kuwa akwai wani otal da suka ƙi wanke tufafin 'yan Najeriya saboda a cewarsu wai suna tsoron kamuwa da cutar AIDS. Su ma 'yan wasan kansu a rarrabe yake. Kyaftin Kanu Nwankwo da Tijjani Babangida sun yi ta fashin zuwa atisaye saboda kowannensu na can yana tattaunawa da ƙungiyarsa game da sabuwar kwantaragi. A lokacin Kanu na shirin komawa Inter Milan, yayin da Babangida ke neman Ajax ta sabunta kwangilarsa. A haka dai suka ƙuƙuta suka ci Hungary a wasansu na farko. Kanu Nwankwo shi ne ya zira ƙwallo a minti na 77. A wasa na biyu suka zuba wa Japan gidauniya, wato 2-0. Tijjani Babangida shi ne ya shanta mata farko, sannan Okocha ya biyo da Ladan Gabe. A wasan ƙarshe na cikin rukuni nan fa ido ya raina fata. A nan ne Najeriya ta kara da Brazil, kuma abin da ake tsoro shi ya faru. Domin kuwa a minti na 31 Ronaldinho ya zira Najeriya ƙwallo ɗaya mai ban haushi. Duk da haka dai Najeriya ta samu wucewa gaba a dalilin bambancin ƙwallaye tsakaninta da Japan. Wannan shi ne karo na farko da Najeriya ta samu fita daga rukuni a wasan ƙwallon ƙafa a gasar Olympics. Wannan nasara ta zaburar da 'yan wasa suka manta da matsalolin da suke fuskanta a bayan fage. A wasan dab da na kusa da na ƙarshe, Najeriya ta kara da Mexico. JJ Okocha shi ne ya fara zira ƙwallo a ragar Mexico a minti na 20. Jim kaɗan aka baiwa ɗan wasan Mexico Julio Davino jan kati. Ba a jima ba, ita ma Najeriya ta karɓi rabonta. Sai a minti na 84, Celestine Babayaro ya ƙara danna ƙwallo a ragar Mexico. Haka aka tashi wasa, Najeriya ta lallasa Mexico da ci 2-0. Tun daga wannan lokaci magoya bayan Najeriya a gida da waje suka fara sa ran za a yi abin arziki. Amma kuma wasan kusa da na ƙarshe sai ya ƙara haɗa su da Brazil. Nan ma dai magoya bayan Najeriya sun karaya, sai da fata ko mataki na uku ma ya samu. Ilai kuwa mintin farko na take wasa, Flavio Conceição na Brazil ya fara zira ƙwallo. Amma a minti na 20 sai Roberto Carlos ya ci gida, wasa ya koma kunnen doki. Amma fa nan take Bebeto da Conceição suka ƙara, aka tafi hafta Brazil na da 3, Najeriya na da 1. Ita ma ɗayar ci mata aka yi. Bayan an dawo wasa, a minti na 78 da take wasa, sai Victor Ikpeba ya zare guda. A mintin ƙarshe kuma Kanu Nwankwo ya mayar da wasan kunnen doki. Don haka tilas aka tafi zagayen mutuwa dole. Bayan minti 4, Kyaftin Kanu Nwankwo ya tamfatsa ƙwallon zinari a ragar Brazil. Abin mamaki, abin al'ajabi, abin farin ciki, abin alfahari, Najeriya ta ci Brazil, Najeriya za ta buga wasan ƙarshe, Najeriya ko ba ta yi nasara ba, aƙalla ta dawo da lambar azurfa. Ai tun daga nan duniya ta sallama, 'yan caca suka sauya alƙaluma, a nan gida kuwa 'yan wasan da gwamnati ta yi wa turin jeka ka mutu, sai ga su sun zama 'yan gaban goshi.
Kai tsaye gidan talabijin na NTA ya nuna shugaban mulkin soja, Janar Sani Abacha, na taya su murna ta wayar tarho. Ɗaya bayan ɗaya gaggaisa da su, ya yaba musu, sannan ya zaburar da su su dage su kawo zinari Najeriya. Ai kuwa ranar wasan ƙarshe magoya bayan Najeriya ji suke yi kamar ɗauraya kawai aka je yi, domin tunda an ci Brazil aikin gama ya gama. Sai dai ita ma Argentina ba a banza ta isa wannan matakin ba. Yaran na Daniel Passarella da zafi-zafinsu suka fito. Minti 3 da take wasa, Claudio Lopez ya zira Najeriya ƙwallo a raga. Bayan minti 24, Celestine Babayaro ya farke. A minti na 49, Argentina ta samu bugun penalty, Crespo ya maka ta sai cikin raga. Sai a minti na 74, Daniel Amokachi ya farke. Najeriya da Argentina 2-2. A murtin ƙarshe, Najeriya ta samu free kick, Amunike ya tamfatsa ta a raga. Ai shi kenan, babu sarki sai Allah. Najeriya ta zama zakarar duniya. A wannan daren 'yan wasan Najeriya kwana suka yi suna fati. A nan gida Najeriya kuwa da tsakar dare aka kammala wasan, amma haka aka fito murna ana waƙe-waƙe da guje-gujen motoci da sauran ababen hawa. Kai, a wannan daren sai da giya ta yanke a mashaya da dama saboda tsabar farin ciki. Bayan dawowarsu gida kuma, waɗannan 'yan wasa sun ga karimci, domin kuwa gwamnatin tarayya ta baiwa kowannensu naira miliyan guda guda. An ba su fulotai masu tsada a birnin Legas, sannan kuma an baiwa kowannensu lambar girmamawa ta MON, wato Member of the Order of the Niger. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi kowace rana.